Hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda shi da babansa. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam kala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yana daga cikin dukkan al-Imam Muslim da hadisin Muslim muke karanta yanzu, yana daga cikin abin da malamai suka ce Imam Malik yana da taka tsantsan a wajen lafazi. Idan har ya ji hadisi yadda ya ji shi, mai ruwayar cewa inna nabiyallahi, ya ce to al-Imam Muslim ba zai taba ya ce inna rasulullahi ba. Me bambancin rasulullahi da nabiyullahi? Eh, za a samu canji wajen saƙon? In aka ce inna rasulullahi qala ko inna nabiyallahi qala, akwai wani bambanci wajen saƙon? Amma al-Imam Muslim saboda taka tsantsan sa akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya karantar da shi ya ce inna nabiyallahi, to inna nabiyallahi zai ce. In ya ce rasulullahi, to shi ma rasulullahi zai kawo ruwayarsa. In ya kawo ruwayar wancan, ya kawo ruwayar wancan, sai ya ce wancan ya ce rasulullahi ne, wannan ya ce nabiyullahi. Saboda ka gane taka tsantsan da malaman nan suka yi wajen isar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu aka kai wani gigitacce kawai ya zo ya ce wai duk ƙarya suka yi, ya ce maƙaryata ne, duk irin wahalar nan da suka sha dan su isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba kuɗi ake biyan su ba, ba allowance, ba albashi, ba komai, da gumin goshi suke zuwa su nemo hadisin dan su karantar da shi su samu lada.